Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Tafuna Hafizu Baby Nice. Ina wanke hannuna a kowane lokaci saboda corona virus, kuma ku ringa wanke hannunku kafin ku yi amfani da shi wajen taɓa fuskarku da bakinku da hancinku saboda corona virus. An uwa yara, ku ringa wanke hannunku.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Shirin da bisa al'ada har kullum muke ɗauko batu wanda ya shafi ma'aurata, inda muke tattaunawa da ma'auratan a cikin wannan shiri, musamman akan matsalolin da ma'auratan ke fuskanta da kuma hanyoyin da za a bi domin shawo kan matsalolin. A kamar yadda kuka sani, a makon da ya gabata mun tattauna da Hajiya Asma'u Sadiq, wadda aka fi sani da Baby Nice. A wannan makon ma muna tare da ita, sai dai maudu'in da za mu tattauna maudu'i ne wanda ya ɗan sha bamban kaɗan, sai dai amma yana kan layi tunda dai batu ake na zamantakewar ma'aurata. Kafin ku ji maudu'in da za mu tattauna a ciki, zan bar ku da Hajiya Asma'u domin ta sallama a gare ku, in ya so sai ku ji batun da za mu tattauna a wannan lokaci. Hajiya Asma'u, sai ki sallama ga masu kallon mu.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan dandali na zamantakewar ma'aurata. Allah ka ba mu ikon faɗa abin da yake daidai.
To amin amin. Kamar yadda kuka sani masu kallon mu, lokaci ne wanda duniya ta raja'a ko kuma ta mai da hankali akan wannan batu na annobar cutar sarƙewar numfashi da ake fama da ita a ƙasashe daban-daban na faɗin duniya. Kuma wato batu ne wanda yana da matuƙar muhimmanci tunda ya shafi ma'aurata, ma'aurata waɗanda suka shafi uba ko kuma uwa da kuma 'ya'ya. Akwai muhimman abubuwa waɗanda ya kamata a ce iyaye sun mai da hankali, musamman ma'auratan, da kuma yadda ya kamata a ce sun gudanar da tsarin rayuwarsu tunda ya saɓa da yadda ake yi a wancan lokaci. Wannan shine maudu'in da za mu tattauna a wannan rana. Hajiya Asma'u, kin ga yanayin da ake ciki a halin yanzu. Lokaci ne wanda kowa yana cikin fargaba.
Mm.
A waɗansu ƙasashen ma har sun ba da izinin mutane su zauna a gidajensu saboda a samu damar daƙile yaɗuwar wannan cuta a cikin al'umma.
Mm.
Musamman idan muka kalli a Najeriya, waɗansu makarantu, waɗansu wato jihohin ma sun ba da hutun makarantu, ɗalibai suna gidajensu.
Mm.
Ɗalibai manya ko yara dai gaba ɗaya dai suna gaban iyayensu, duk gaba ɗaya an haɗu.
Da an haɗu.
To, sai mu duba mu ga cewar shin iyaye musamman mata, yanayin yadda ya kamata a ce sun ci gaba da kula da 'ya'yansu, musamman a wannan lokaci da za ki ga ita wannan annoba tana da saurin yaɗuwa a cikin al'umma.
Mm.
Ba mamaki ba makaranta, amma za ki ga an bar yara yadda aka saba, ki ga yara na yawo, wani ma ya je, tunda kin ga dai ana iya ɗaukar ta ta hanyoyi da dama.
Mm. Gaskiya ne.
Ya kike kallon tasirin hakan, ko kuma wace hanya kike gani iyaye ya kamata su bi mata domin ganin sun ƙara zage damtse don ganin sun kula da iyalinsu, ma'ana 'ya'yansu da kuma mazajensu ma gaba ɗaya?
Mm. To, a farko dai sai in ce Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah karɓi tuban mu ka yafe mana. A wannan ibtila'i ko mu ce wannan musiba da ta shigo ta annoba ta coronavirus, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya yaye mana ita ya kuma magance mana.
Amin.
Kamar yadda aka ce dukkanin cuta tana da magani.
Na da maganinta.
To abin da yake faruwa shine na farko kafin in yi jan hankali ga iyaye ko mu nusantar da su abin da ya kamata a ce sun kula da 'ya'yayensu, mu gode wa malaman makaranta. Malaman makaranta, Allah shi muku albarka.
Amin. Amin.
Allah ya biya su da gidan aljanna.
Amin.
Wato abin da ya sa ka ji na fara gode wa malaman makaranta shine magana ta gaskiya suna ɗaya daga cikin mutanen da suke taka rawa gurin kula da tarbiyyar 'ya'yayenmu. Idan ka kula yanzu misali makarantu da yawa Zaka ga iyaye suna saka 'ya'ya tun safe har zuwa yamma.
Na'am.
Uwa ta samu damar shaƙatawa, ta yi bacci, ta yi ɗan aikace-aikace, ta dafa abinci, idan da hali ma ta je unguwa.
Na'am.
To a wannan karan ba fa wannan zancen. Yaran nan da ka gani fama ake da su. Yara kala-kala ne. Akwai masu jin magana, akwai masu fitina. To kar ka manta fa gaba ɗaya da masu jin magana da fitinannin gaba ɗayan aka ɗauko za a tarkata wa malamin makaranta.
Na'am.
Su za su je su kula da waɗannan yaran, su za su ba su tarbiyya, su za su ba su ilimi.
Na'am.
Sai aka zo wannan yanayi da ya bayu, yaran nan gaba ɗaya an ce su dawo gida hutu. Kuma hutun nan idan kana murna cewa an yi hutun makarantar boko, to islamiyya ma fa an yi ta. Barantana a ce misali islamiyya ana yin ta, kaga yara irin za a ɗan samu ragowar rashin ji da kuma fitintunu. To islamiyyan ma ba a yi. Kaga haka fa ake a zaune. Ba a taɓa misali hutu a ce irin haka ya haɗe ba. Ana yi lokacin sallah ko wani abu. Amma ba irin wannan ba tunda babu wani activities da ake ko wani abin.
Komai dai ya tsaya.
Yauwa, komai ya tsaya. Ba taro ake ba, ba bikin sallah ake ba, ba wani abu ake wanda za a ce irin za a iya tsayar da yaran guri guda su tsaya ba tare da sun je makaranta ba. Sannan hutu ne kuma na dole. Ba hutu ba ne wanda za a ce misali hutu da makarantu suka saba yi, yauwa, wanda ake yi ko yaushe.
Wanda aka tsara ko kuma aka shirya masa.
To ba a shirya masa ba. Yanayi ne yasa aka zo aka fara hutun nan. Yanayin cutan nan da muke roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya yaye mana, ya yaye wa ƙasa ga baki ɗaya da al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin. Amin.
To, ƙalubale shine gaskiyar magana, ni na zagaya wasu lungunan na ga yadda ake sakin yara. Maganan me ake an ce ko a killace kai ko? Killace kai yana ɗaya daga cikin kar ka bar yaron ka ya fita ba tare da menene dama za a fita. Dama makarantar ce. To an ce ba makaranta. Me ya kamata iyayen nan su yi? Sai su killace yara. Amma in ka kula kai ka sani in ka duba titunan mu da lungunan mu da hanyoyin mu za ka ga yara suna ta wasan bal. Ana ta cuɗanya, killacewar da aka ce a yi ma ba yin ta ake ba. Za ka ga yara suna ta bal ɗinsu ba abin da ya dame su. Sannan yara ƙanana kuma gansu a waje sun zube suna ta wasan ƙasa. Suna to an ce a dinga wanke hannu. An ce a kula da yara in za su wanke hannu kar su sosa ido, ka a taɓa hanci, ka a yi waye. To ita uwan ma bata kula da su ba.
Ba sa ma gabanta.
Ba ma sa gabanta bare ta kula da waɗannan abubuwan da aka ce a kula da su. Ta yaya za a yi ta kula da su? Bata riƙe su a cikin gidan ba. Idan ana ta ciwo ka san mutanen mu wasu har yanzu na kasa ganewa ko ƙarancin fahimta ne ko ilimi ne dai ko menene dai ban sani ba. Ga mu dai a zamani wayayyu amma wasu har yanzu ma ba su yarda da ciwon ba. Wanda idan ka buɗe kafafen yaɗa labarai na TV za ka gani zahiri ra'ayil aini. Idan a rediyo kake za ka ji ana magana. Kuma wannan cutar da ake magana har Najeriya ta zo.
To Hajiya Asma'u, saboda lokaci bari mu ɗan karɓi saƙon talla, idan mun ya tawo in muka dawo sai shirin ya ɗora. Masu kallon mu, kar ku manta shirin zamantakewar ma'aurata kuke kallo inda muke tattaunawa akan wannan annoba ta cutar sarƙewar numfashi da kuma yanayin yadda ma'aurata ya kamata a ce sun kula da iyalinsu sun kuma ci gaba da gudanar da rayuwarsu tare da kula da 'ya'ya, musamman a wannan lokaci da aka yi hutun makarantu daban-daban, a waɗansu wuraren ma fita ma waje ba za ka yi ba. Yana da matuƙar muhimmanci a ce an ɗauki wani sabon salo na kula da iyali musamman a wannan lokaci da ake kaffa-kaffa da rayuwa da kuma lafiya ma baki ɗaya. Za mu ɗan karɓi saƙon talla, idan muka dawo sai shirin ya ɗora.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
Na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
Gami da faɗakarwa.
Sadarwa.
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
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 Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma Da kamfanoni za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke mu'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Hajiya Asma'u, za ki ɗan yi mana ɗauraya, misali mu ɗan koma baya kaɗan. A yanayin yadda matan ke gudanar da waɗannan abubuwa, za ki ce akwai gidaje na haya da za ki ga mazan da matan da 'ya'yan a cunkushe ake, ba wadataccen waje da za a iya killace yaran a cikin gida har a kula da yanayin tsaftarsa da yanayin yadda suke gudanar da mu'amalar su don ganin sun kare kansu ko sun kiyaye daga kamuwa da hanyar waccan cuta ko kuma bin hanyar da za a iya ɗaukar waccan cuta. Su kuma mazan ba wani tasiri da ke gani ko kuma wata gudunmawa ko hoɓɓasa da za su yi don ganin sun kula da 'ya'yan ta yadda zai zamto tun da shi ne jagaba wanda zai kula da 'ya'yan ya kula da matar da kowa da kowa gaba ɗaya?
To, alhamdulillah, dama dai ka san cewa shi mai gida shi ne alhaƙu, shi ne mai kula da gida. Kuma batun cewa gidan haya ko wani abu, ko a cikin kabari kake, in kai ga dama misali karewa kenan, kaga dai an rufe ka a cikin wani wuri, a ce a ciki ake rayuwa, in ka ga dama zaka iya yin tsafta. In kuma daman kai ba mai tsafta ba ne, ba za ka yi ba. To mu kalli gidan haya, su gidan haya ya kamata a ce misali in kun tsinci kanku a gidan haya a kwatsimai ɗin nan a cakuɗe, abin da ya kamata ku shine ku kuka fi kowa ma buƙatar tsaftace kanku, musamman personal hygiene, tsafta ta kai da kai. Saboda yawan cukuɗeɗeniyar da kuke yi, ba a san wanda wane ya fita ba, da waye gamu, daga inda ka je zuwa inda ka dawo, abin hawar da ka hau, mutanen da kai mu'amala da su baka sani ba. Kuma za ka dawo wannan gidan cikin cincirundo, ka kama wancan, ka taɓa wancan, ka yi kaza da kaza, ko ba haka ba? To kai ka fi kowa ma cancanta da ka tsaftace kanka, ka tsaftace iyalinka.
Wanke hannun da aka ce a dinka yi, a kula da wanke hannu. Ko a musulunci ma akwai tsafta a ciki. Ba yauwa daga wanke hannun nan.
Musamman daga wanke hannu.
Wanke hannun nan in ka kula muna yawan wanke hannunmu. To ta ɓangaren alwala da muke so nawa muke alwala a rana?
Mm.
Kaga muna alwala sau 5 tun daga asuba har izuwa ta sallar isha.
Mm. Banda ta nafila ma kenan.
Banda ta nafila da ake yi. To kaga wanke hannu ko ya zame mana tilas mu wanke hannu.
Mm.
Sannan in ka ci abinci ka ƙara wanke hannunka. In ka fita ka je kai wata badakala ko wani abu, ka zo ka ƙara wanke hannunka. So ake dai kafin wani saƙo zuwa wani saƙo ya zama na cewa ka wanke hannu. Yanzu misali na fito daga gida, kaga ai na wanke hannu.
Mm. Mm.
Da na shigo nan gurin na wanke hannu ya fi so nawa. To kamata ka in tafi in wanke hannu.
Mm.
Idan na je gidana zan yi amfani da abubuwan da ke gidana shi ma in wanke hannu. Haka abin yake so saboda ka tsaftace kanka.
Mm.
Su kuma mazaje suna da rawar da za su taka a gidajensu.
Kamar me?
Ai shi ne yanzu ka san tsakanin mazan da matan nake so in ja hankali.
Mm.
Shi namiji shi ne alhaƙu na kula da cewa wannan uwar yaya tsafta take. Idan ma misali uwa ba ta da tsafta, namiji ka san cewa wa ka aura.
Mm.
Ya kamata a wannan lokaci ta yi wa Allah da manzansa. Idan ba za ta yi tsafta don Allah ba ma, yanzu ga ciwo ya zo dole ta tsaftace kanta.
Mm.
Ka yi mata nasiha.
Idan mai tsafta ce kenan.
Idan mara tsafta ce nake magana, ka yi mata nasiha ta tsaftace kanta, ta tsaftace maka 'ya'ya.
Mm.
In ma ba ta yi, a yi haƙuri a fara yin wannan gwada Allah idan ciwo ya lafa, tun da fatan da muke Allah ya yi mana, kaga ta ɗore kenan.
Mm.
Idan kuma mai tsafta ce dama baka buƙatar ma kai mata wata magana, saboda dama ita mai tsafta a tsafta take, za ta ci gaba da kula da tsaftar jikinta da kuma ta 'ya'yanta.
Mm. Sai dai jan hankali da za a iya yi misali saboda yau da kullum.
To, dama abin da nake so in yi na biyu kenan, gaskiya jan hankali dole in yi wa mata. Maza da mata duk mu ji tsoron Allah. Ga dai halin da ake ciki.
Mm.
Kar mijinki ya fita ya je ya dawo ya ce miki bai samu wani abun ba.
Mm.
Ki matsanta mishi, ki gallaza masa, ki ta faɓatu, kina masifa, kina bala'i, kina jaraba.
Mm.
Ki an saba baki kuɗin cefane, ba wanda zaki rage ki ɗanyi adashi, ba wanda zaki rage ki sai atamfar anko, ba wanda zaki rage ki kai gidan barka.
Mm.
Sai kin yi haƙuri.
To kafin wannan su ma mazan ai akwai waɗanda ba su da tsafta.
To, ai dama to ai shi sa aka ce maka yanzu misali idan ka samu mace mai tsafta, ai daga ran da Abubakar aka ce mutum ya yi aure, ya baro gidansu ya zo zai zauna da wata mace, ya kamata a ce macen nan ya zaɓo ta, ya san cewa wannan macen tana da tsafta. Saboda ita ce ragamar gidansa, ita ce makullin gidansa. Idan ya kasance ba ta da tsafta, kai ma ka za kasance. Idan kai aure aka ganka hajaran majaran, to daga matarka ne.
Mm.
Idan kai aure aka ganka fes fes, daga matarka ne.
Mm.
Idan kai aure aka ka wulakance, ka koyi rowa, ka koyi masifa, ka koyi jaraba, matarka ce. Shi yasa ake so ka auri nagartacciyar mata, ka auri mata wadda take ta san me take, wadda ta taimaki kanta, wadda in an ganka za a san cewa ka yi aure.
Na'am.
To ya kamata mata, maza, duk mazajen da suke da ƙazanta a wannan lokaci, ku gaya musu, ku faɗa musu, ku kula da su, ku tabbatar cewa suna wanke hannu, ku tabbatar cewa kuma suna tsaftace kansu.
Mm. Mm.
Sannan idan an zo an baki ɗan abin da ba a rasa ba, an je an ɗan roro an kawo miki, ki yi haƙuri da abin da aka miki.
Mm.
Saboda ka san halin da ake ciki. Daga wata masifa da ta faru, daga cewa Allah Allah mutane suke wani abin ya taso, ko wata annoba, ko wata musiba, ko wani yanayi, ko wani abu, sai ka ji sun ɗaga farashi. Idan da kana siyan abu ₦100, sai ka ji an ce maka 150.
Mm.
Kuma gashi ana magana cewa a killace a zauna a wannan. Idan dan Allah dan Annabi, idan al'umma ba su yi haƙuri sun sassako da abubuwa ba, ya ake so a yi? Kamata a ce da aka shiga irin wannan yanayin, a ce duk wani mai sai da abu, ko gwamnati ko wani abu wanda ke da ruwa da tsaki, ya kamata a ce abubuwan da ake saidawa sun sauka.
Mm.
Abin da yasa na ce haka shine, misali yanzu magana ake ta aje a haɗa guri ɗaya. Kaga da ana hada hada, wala Allah wasu za su shigo daga wani garin su kawo kaza, wani su kawo kaza, ai cinikayya.
Yanzu an rufe iyakokin. Mm.
To duk an rufe iyakoki, ba shigowa. Abin da ka tanada da shi za ka yi amfani da shi. Wani sai ya fita zai je ya nemo. To dan Allah idan aka ce misali mutumin da sai ya fita zai je ya nemo, ka zo ka ƙara masa abin 200, ka ɗora masa ₦50, abin 1000 ka ɗora 200 a kai, dan Allah ya kake so a yi?
Maimakon a samu sauƙi, musamman ko don Allah ya dubi rahama, ya dube mu ma da rahamarsa saboda
Saboda Allah. Maimakon to ana ta cikin masifa, ana cewa masifa, wani fa masifa fa bata dame shi ba.
wannan ce masifar a wajensa.
Shi a lokacin yake cin kasuwarsa.
Mm.
Yanzu ka duba ko abubuwan da aka ce a zo a shafa a dinka wanke hannu, wasu suna nan marasa ƙaunar Allah wanda ba sa son a zauna lafiya a duniya, sun je sun tattare abubuwan na shago wanda ake sai da ma wanda aka je ka samu a shago, sun tattare sun siyar, sun siye yadda wani ba zai amfani ba. Sun je sun ɗora mai kuɗi, sun ƙara shi. Ɗan abin da ake sa a hanci nawa ne da, amma yanzu an yi masa an dublin, ninkin ba ninkin, kai talaka ba za ka iya siya ba. Saboda Allah, yaya za a yi irin wannan abin? Sannan mu mun zo mun baje baki, mun baje fuska, mun baje, mun zauna, ba mu koyi komai ba, wata sana'ar hannu da muka iya. Duk waɗannan abubuwan da ake, daga abin wanke hannun zuwa abin toshe baki, ba abin da ba za mu iya ba. Komai za mu iya saboda muna da ƙwaƙwalwa, muna da ilimi, muna da basira, muna da ƙirƙire-ƙirƙire a ƙasar mu, amma ba ma yi.
Mm.
Su waɗanda suke kawo mana mu siya ɗin yau babu, an rufe tsakaninmu da su, ba su zo ba, ko ba ya zauna a gidansa. To kaga haka za a yi shi isa kaga ga ranar sana'ar hannu, duk wanda ya iya sana'ar hannu ya riƙe ta yadda ya kamata a wannan lokaci shine zai shana. Saboda idan misali sai ka fita ka je kasuwa da ɗan kasuwan ma wasu daga wani garin ba su zo ba, wa kake expecting zai zo ya sai maka kaya?
Mm.
Ba shigowa, an rufe iyakoki. Kai da kake a cikin gidanka ba wata sana'a da ka koya, ko ka zo ka miƙe kafa, ta yaya za a zauna lafiya?
To.
To ya kamata mu san me muke ciki.
Mm.
Wannan abun ya zama cewa kamar gyara ne ma a rayuwar mu. Allah ya tsallakar da mu, ya sa mun wanye lafiya, wannan abun ya zama cewa ya zama jan kunne da darasi a kanmu. Mu dage mu ɗora 'ya'yanmu da ƙannenmu da 'yan uwanmu da iyayenmu, mu ɗori akan sana'ar hannu, mu zama masu ƙirƙire-ƙirƙire. Idan har da inda son samu ma a ce China ma bayan mu take bi, ai abin alfahari ne. Menene wanda ba za mu iya ba?
Mm.
Komai za mu iya. Yanzu wani a nan in ka bashi, yanzu wani a ƙasar waje ka bashi gyaran mota, ka haɗa shi da aiki. Sai dai idan mota ta lalace kawai, su ba ma sa kai lokacin nata wannan lalacewa a ta kaiwa gurin gyara a ta waye, kawai suna da lokacin da ta kai wannan sai sun daina hawan ta, za su turo mana da ita, mu kuma mu ci gaba da mu. Ko lokacin ma take sabuwa a gurin mu, kuma in ta lalace mutanen mu ne suke ɗauka su gyara, mutanen mu ne suke tuka jirgi, mutanen mu ne suke zama manya-manya waɗanda ake tafiya da su a rayuwa.
Na'am.
Yanzu misali ko daga nan ka ɗauki mota ka je Lagos, ka je wani abu, ba za su iya ba. Amma mu mutanen mu sun iya. Mutanen mu za su hau jirgi su gyara, su hau su tuka, duk sun iya. To mutumin dan Allah da dan Annabi da ya hau jirgi ya tuka, menene ba zai iya kirkira ba? A nan fa zaka ji wani ya kirkiri jirgin, irin jirgin ƙasa ɗin nan, an kirkiri mashin, an kirkiri wane ne. Kawai matsalar mu ɗaya, tunda gwamnatocin mu ba su damu da wannan kirkire-kirkiren ba, kuma mu mu matsa a kai. Ka san akwai wani abu da kullum idan aka yi magana sai a ce gwamnati, gwamnati da nata, mu ma da namu.
Mm.
Inda a ce mun matsa kanmu na kirkire-kirkiren da cewa mu ma muna son mu zama wasu a rayuwa a duniya, to wallahi Allah zai taimaka mana, kuma su ma dole hankalinsu ya karkato kanmu su ba mu gudunmawa 100%.
Mm.
Sannan magana ta kusan ƙarshe ta ce attajirai, muna da attajirai, muna da masu kuɗi a ƙasar mu.
Mm.
Ya kamata a wannan masibar da aka shiga ta annoba, ya kamata ka fito, ko in ce ku fito a taimaki 'yan uwa. Duk wanda ka sani a unguwarsa ya san mai kuɗin unguwarsa, ya san talakawan unguwarsa. Ka fita ka taimaka musu da abin da su ci. Yar shinkafa ka samu ba su, dan abin wanke hannu ne ka siya ba su, dan kayan miya nan, ba sai ka yi abu da yawa ba. Idan Abubakar za ka fito, Asma'u za ta fito, misali mu haɗu gaba ɗaya mu taimaka, za a taimaki juna. Mutane wani a unguwarsa, shi kaɗai a unguwarsa zai iya ciyar da 'yan unguwar nan na shekara ɗaya ba tare da ya samu fargaba ba. To yanzu fa lokacin fitowa ne, in ma baka fito ba annoba tana towa, ba fata muke ba, to ta riske ka da kuɗin da komai, duk haka zaka haƙura su, kai baka taimaka ba, kuma in ka je baka san me zaka ce wa Allah ba, baka iya yin abin da ya kamata ba.
Na'am.
To ya kamata ka fito a taimaka. Allah da ya ba da shi zai ƙara badawa.
Mm.
A yi addu'a, a tsaya tsayin daka, a yi taimakekeniya, wannan shine gaskiya.
To yanzu idan muka duba za mu ga a cikin zamantakewar auren a wannan lokacin akwai waɗansu matan za ki ga suna da hali na yadda za su iya tallafawa mazajensu. Musamman yanzu a baya ana iya sakata a wala, misali akwai kasuwanni ana ɗan juyawa, yanzu kuma abubuwa dole za su ɗan ja baya, musamman yanayin rashin cakuɗuwar al'umma a lokaci guda, 'yan kasuwa ne ko kuma sauran ma'aikata da sauransu. Akwai mata waɗanda za ki ga suna da hali ko kuma yadda za su iya tallafawa. Wata shawara za ki ba su musamman a wannan lokaci da ya kasance Wato bayan abin da zaka cimma kuma sai ka mallaki waɗansu abubuwa domin kare lafiyarka da rayuwarka saboda wannan cuta.
To, abin da zan ce shine gaskiya mata kuma sai kun zama masu taimakekeniya ga mazajenku. Kuɗin adashi da kike ɓoyewa kina tattalawa sai sallah, in sallah bata zo ba. Wannan abin shine farko. Shi ya kamata ki fito ki taimaki mijinki. Idan bayan kayan abinci da su waye da mijinki zai kawo, kin san cewa ana da buƙatar kuɗi a hannu saboda ba a sanya Allah zai ba, ba ma fatan Allah ya saka mu a cikin wani yanayi ko kuma mu dawwama a cikin irin wannan yanayi. Ba ma fata, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi mana. Amma shi isa komai idan zaka kana da plan B, kana da wato abin da zaka yi a gaba shine. To ya kamata mata ki taimaki mijinki lokacin da ya kamata ki taimake shi. Idan kina da 'yan kuɗaɗe a hannunki wanda kika san cewa zaki iya haɗawa a sai wani abu ko bai da abinci ko omo ko sabulu ko wani abu da zai ji daɗi, ɗan man nan ki siya, ɗan manja ko man ƙuli ko ɗan yaji ki daka, wata gudunmawa da ki iya bashi, ba sai ki zauna ki mai zuru ba har sai ya je wani lokaci ya je bai samu ba, wani lokaci kuma ya je ya samu. Sannan idan bai samu ba ya zama na ke ki zama mai haƙuri, mai tawakkali, mai juriya. Kar ki zama mai masifa, mai tada wuya akan bai samu ba. Ki kalli matsayin da ake ciki, ki kalli yanayin da aka shiga, ki zama mai tausayawa wa mijinki. Duk abin da ya baki ki karɓa, ki ce Allah amfana. Allah sai ya ninka miki ninkin ba ninkin. Allah sai ya ƙara rufa muku asiri. Kin ga yanzu kuna zaune da yaranku. Idan misali da ba su iya ganin me kike yi ko me suke yi ko yaran me kike gani, me suke gani kine wa mijinki, to ya kamata ki zama mai kyautatawa, ya kamata ki kula da ƴaƴanki, ki kula da mijinki, kula da lafiyarki, a kula da wanke hannu da duk wani abu da jami'an lafiya suka yi magana a kula da shi. Sannan taron zuwa gidan biki ko suna ba naki ba ne. Mata muna da son bid'a, muna da son fita unguwa, muna son mu je gidan suna, muna son mu je taro. To dan Allah dan Annabi ayi haƙuri. A guraren da ake taron nan ma kun ji an ce a daina yi. Amma duk da haka akwai wasu wanda suke tarurruka irin a gidaje, kaga an cakuɗa an ƙara haɗewa numfashi da waya duk ɗaya. Ki kula da lafiyarki. Duk wanda ya kula da lafiyarsa ba kamar ke ba.
Musamman idan ita ma za ta iya in ta ɗauka ba ita kaɗai ba ce.
To in kika ɗauka ba ke kaɗai ba, kina da 'ya'ya, kina da miji, kina da 'yan uwa, gidan haya ne duk ki bi ki je ki yayyaɓa musu. To ya kamata mu kula da kanmu, mu kare kanmu. Allah Ubangiji ya kare mu, Allah ya tsare mu daga wannan cuta.
Amin. Saboda lokaci, Hajiya Asma'u, sai mu sallama ga masu kallon mu zuwa mako na gaba idan Allah ya kai mu, sai mu ga maudu'in da ya fi dacewa mu tattauna abin da dai duniya ta fi kalla a wannan lokaci. Don haka a wannan lokaci sai ki sallama ga masu kallon mu.
To masu kallon mu, Allah ya sada mu da alkhairi. Abinda muka yi daidai Allah ya sa albarka, wanda muka yi kuskure kuma daga tuntuɓen harshe ne Allah ya gafarta mana.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasar mu gabaki ɗaya.
Amin.
Allah ya taimaki al'umma baki ɗaya. Wannan larura Ubangiji Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana mafita dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Mu wuni lafiya.
To masha Allah, masu kallon mu kar ku manta shirin zamantakewar ma'aurata kenan inda muka tattauna da Hajiya Asma'u Sadiq wadda aka fi kira da Baby Nice kenan, inda muka tattauna musamman ganin yadda wato mata maza ma'aurata maza da mata za su kula da kansu su taimaki kansu musamman a wannan lokaci da aka shiga wani yanayi ba ma iya ma'auratan ba ma ƙasashe ma na fama da rashin tattalin arziki ko kuma koma baya a tattalin arzikinsu. Da fatan za mu sanya tausayi da ƙaunar juna a zukatanmu domin mu samu mu gudu tare mu tsira tare. Allah Ubangiji kuma ya yaye mana wannan annoba da take damun al'umma baki ɗaya. A madadin ta da dukkanin abokanan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗa wani sabon shirin na zamantakewar ma'aurata idan Allah ya kai mu. Bisalam.
Kuma da harshen Hausa.